Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo wannan bidiyon ga masu fama da matsalar ƙaiƙayin gaba. Ƙaiƙayin gaba, a matsayinki na mace kina ta fama da ƙaiƙayi, kin rasa yanda za ki. Gabanki yana ƙaiƙayi, wani lokacin yana zafi, wani lokacin idan kina da aure kuma idan mijinki ya zo zai sadu da ke za kina jin zafi saboda matsala ta ƙaiƙayi. Wanda shi wannan ƙaiƙayin akwai abubuwa da yawa da suke kawo shi gaskiya. Akwai abubuwa da yawa da suke kawo shi. Na farko, idan mace tana so ta magance, dama ana so kowane irin mace ya zamana cewa ta san ya za ta ke tsaftace jikinta kuma ta san ya za ta ke kula da jikinta. Ba wai za ta ke abu da ka ba, ba wai za ta ke rayuwa da ka ba. Idan kina fama da matsalan ƙaiƙayi, to za ki duba sai kin kula da tsaftanki, sannan muhallin da kike rayuwa, environment ɗinki kenan. Wannan muhalli ma yana da gayar muhimmanci a kula da shi wajen kiyaye tsaftar jiki, musamman gaban mace guri ne wanda ake so ko da yaushe ya zamana akwai damshi na ni'ima, sannan kuma ba a so ya zamana wani abu, tunda ita mace ba a so ya zamana tana sa komai ma a gabanta wanda ba abu ne wanda aka yi recommending cewa mata za su iya amfani da shi a gabansu ba. Kamar sabulai da ake yi wanda ba wai an yi su ba ne don a wanke gaban mace, da kuma mayuka da ake wanda ba wai an yi shi ba ne don a yi amfani da shi wanda zai iya amfani a gaban mace kuma zai zamana bai da matsala ba. Mace ta yi amfani da abubuwa barkatai wanda kawai za ta yi amfani da shi ba tare da ta san amfaninnikan shi ba da fa'idojin shi, to duk ba a son irin wannan. Sannan kuma wajen tsarki ma ya zamana cewa ba wai daga can baya za ta zo ta wanko gaba ba, sai ta fara wanke gabanta shine za ta tafi da shi bayan da zai zamana bata cakuɗa dattin jikinta ba haka. To dole mace ta zamanto ta kula da waɗannan abubuwan domin kare lafiyanta. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da ƙaiƙayin gaba, wannan abin da kuke gani gishiri ne. Gishiri ne, ba wai wani abu ba, normal salt, gishiri da kika sani na abinci, gishiri da kika sani ana amfani da shi a abinci, gishiri da kike amfani da shi a abinci yana da fa'idoji sosai, yana da tasirarruka kuma yana da fa'idoji, kuma da kaɗan daga cikin fa'idojin shi wajen magance matsalan ƙaiƙayin gaba ko jin zafi. Ƙaiƙayin gaba ko jin zafi, in kina fama da wannan matsalar za ki nemi gishiri. Kin ga gashi nan yanda kike gani, idan kika sami gishiri, yanda za ki masa shine za ki samu ruwan zafi, ki dafa ruwanki, ki tafasa ruwan zafin ki, ruwan ɗumi normal. Idan kika tafasa shi, sai ki samu buta ko da lamba ɗaya ce, sai ki zuba, sai ki ɗebi gishiri kamar cokali ɗaya a buta lamba ɗaya, gishiri cokali ɗaya, sai ki zuba. Idan yayi ɗumi daidai yanda za ki iya amfani da shi, sai kina kama ruwa da shi. Aƙalla ki kama ruwa da shi, in ƙaiƙayin baya baya ne, aƙalla ki kama ruwa da shi sau huɗu a rana. Da safe idan kika tashi in kika yi wanka, shi za ki kama ruwa da shi, haka da rana ma, haka da yamma ma, haka da daddare ma, haka idan za ki kwanta shi za ki amfani da shi, ki kama ruwa da shi, ki wanke gurin sosai sosai. Abin da za ki kenan. Idan kuma abin naki ya zama chronic, ma'ana yana hana ki bacci, abin yana hana ki sukuni, ba za ki iya fita ba ma saboda matsalan, to yanda za ki shine za ki tafasa ruwa yanda za ki iya zama ki shiga, ruwan ya shige jikinki sosai. Sai in kika tafasa shi kika zuba shi a baho ya ɗan sha iska, sai ki samu gishiri kamar cokali 2 ko cokali 2.5, sai ki kaɗa ki gauraya a ciki. In kika kaɗa kika gauraya a ciki, sai ki bar shi ya ɗan sha iska, sai ki zauna a ciki tsawon minti 15. To in Allah ya yarda, in dai matsala ce ta ƙaiƙayi, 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 in dai matsala ce ta ƙaiƙayi, to in Allah ya yarda za ki magance wannan matsalan cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Kin ga wannan hanya ce da ake amfani da ita mai sauƙi ba tare da wani ya ji sirrin ki ba.
Ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta wadda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.